A cikin wani sabon ƙunshin sanya takunkumi wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya wa hannu a jiya, inda ya ayyana kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane da wasu ƙasashe har mutum 115, inda a cikin gidan ƙasar Iran kuma ya sanya sunan Muhammad Hussein Al-Shamkhani, sunan wani yaron Shamkhani wanda ya kasance mashawarci ga shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, wato jagora Ayatollahi Khamenei. Takunkumin dai ya haɗa da jiragensa wajen guda 50 waɗanda suke jigilar albarkatun ƙasar Iran kama daga ɗanyen mai zuwa ƙasashen duniya, wanda ya haɗa har da Rasha. Takunkumin da masana sun tattauna cewa ba su taɓa ganin makamancin takunkumi irinsa a kan ƙasar Iran ba tun shekarar 2018 da ta gabata, ma'ana 2018. Inda shugaba Trump ya ayyana cewa zai duk mai yiwuwa don ganin ya rusa tattalin arzikin ƙasar Iran, wanda zai tilasta wa mahukuntan ƙasar dawowa teburin tattaunawa da ƙasar Amurka a kan shirinsu da suka ayyana da cewa ba za su taɓa janyewa daga mallakar makamin ƙare dangi na nukiliya bom ba. A lokacin da ƙasashe da dama suke yunƙurin ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, to sai dai a ɓangare guda kuma mahukunta da dama a ƙasar Isra'ila suna ganin ƙasashen duniya suna marawa wani abu da ya kasance tamkar marawa ta'addanci baya ne, ganin cewa ana shirin yi wa Hamas wani tagomashi na ayyana yankin Palestine a matsayin ƙasa. Inda a baya-bayan nan ma ƙasar Canada ta amince da cewa ita ma ta bi sahun ragowar ƙasashen Turawan Yamma da suka amince da bayyana yankin Palestine a matsayin ƙasa a watan Septemba cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gabatar a birnin New York na ƙasar Amerika. Sai dai jaridar Jerusalem Post ta ƙasar Isra'ila ta ayyana cewa duk shirin fa da ake yi ba zai haifi da ɗa mai ido ba. Kasancewar wani jigo daga cikin tafiyar gwamnatin ƙasar Isra'ila ya ayyana cewa nan da zuwa watan Septemba a cikin shirin da suke na mamaya ba zai kasance akwai wani sauran guri a yankin Palestine wanda ya rage wa ƙasar ba, wanda har ƙasashen duniya za su ayyana a matsayin ƙasa. Wannan da yana ƙara alamta mummunan tanadin da suka yi na shirin mamaya a yankin Gaza. Sai dai shugaba Trump a baya-bayan nan fa shi ma ya soki lamirin, inda yake cewa ba shi da aniya ko shirin ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa, inda ya ce hakan tamkar bawa ƙungiyar Hamas wani babban tagomashi na marawa ta'addancin su baya ne. Amma a ɓangare guda shi kuma shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong-un, maimakon hakan ma ya ayyana babban hukunci ga duk wanda aka kama a ƙasar ta North Korea da nuna goyon baya ga ƙasar Isra'ila, inda ya ce a hangensu ƙasar North Korea tana kallon yankin ƙasar Isra'ila a matsayin wata haramtacciyar ƙasa ta mamaya wadda ba su amince da kafuwarta a matsayin ƙasa mai 'yanci ba. Kamar yadda ita ma ƙasar Saudiya ta ayyana cewa babu wata alaƙa ta hulɗar diflomasiyya da za ta haɗa ta da ƙasar Isra'ila, matuƙar ƙasar Isra'ilan ba ta amince da ayyana yankin Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ba. To sai dai a wani ci gaban guda kuma ƙasashen da ke shiga tsakani gurin ganin cewa an kawo sasanci tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mahukuntar Hamas a yunƙurin ganin an tsagaita wuta a cikin yankin, suna alamta cewa sojojin Hamas wajibi ne su ajiye makamansu matuƙar ana so a shawo kan Isra'ila ta tsaida wuta tare da ficewa daga yankin Gaza baki ɗaya, kamar yadda mahukuntan ƙasar Isra'ila suka ayyana wannan shine babban solution na dole mahukuntan Hamas su ajiye makamansu baki ɗaya. Zuwa yanzu dai shi ma shugaban yankin na Hamas, wato Abbas, Prime Minister yankin Hamas, shi ma ya ayyana kiraye-kirayensa akan cewa mayaƙan na Hamas wajibi ne su ajiye makamansu matuƙar suna da burin ganin an tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta da ake ta faman fatan ɗorewarsa a yankin na Gaza. Yayin da ɓangare ɗaya mahukuntan Hamas ke cike da shakku akan ƙudurin na ajiye makamansu a baya-bayan nan.